Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, za mu rawaito muku cewa yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa yana tasiri a asibitocin Najeriya. Za kuma mu rawaito muku Ahmad Lawal yana cewa wasu fitattun ƙasar nan ne ke son raba Najeriya ba talakawa ba. An kuma yi jana'izar ɗan majalisa mai tala a birnin Jos. Sai kuma a labarin ƙetare, inda wasu mutum bakwai suka sheƙa lahira bayan yin allurar rigakafin corona a Birtaniya. A fagen tamola kuwa, Iheanacho ya zama gwarzon ɗan wasan Premier na watan Maris. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Yajin aikin da uwar ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta kira yana tasiri a asibitocin gwamnati da dama da ke faɗin ƙasar nan, kama daga jihar Ogun zuwa Delta da Kaduna. Yajin aikin ya kawo cikas ga ayyuka a asibitocin gwamnati. Likitoci a wasu asibitoci da ke jihar Legas su ma sun amsa kiran da uwar ƙungiyar ta NARD ta yi musu. Duk da haka batun ma yake a babban asibitin koyarwa na jami'ar Jos wato JUTH, inda muka samu rahotanni daga wasu majinyata da ke cewa likitoci sun ƙaurace duba marasa lafiya. Sai dai batun ya sha bamban a asibitin ƙwararru da ke jihar Filato, domin kuwa wasu majinyata da tashar Unity Radio da TV ta tattauna da su a asibitin sun ce har zuwa daren Asabar 3 ga watan Afrilu shekarar 2021 ba su ga wani canji na rashin gudanar da aiki yadda ya kamata daga likitocin asibitin ba. Ga abin da suka shaida wa tashar Unity TV da Radio.
Har yanzu ba mu samu wani abu dai na canji da muka gani ko na rashin kulawa ba, kuma a kowane lokaci muka buƙaci su duba mana patient ɗinmu suna zuwa su duba shi akan lokaci.
A gaskiya a yanda na ga yanayin duba marasa lafiya ba su da wani dama, domin na ga da working perfect, ba wani dama, ban ga wani sani na wani alaman canji kaman ba sa aiki ko kuma da alaman cewa ba za su yi aiki ba.
To gaskiya musamman kira ga gwamnati ne. Dalilin da yake sa a tafi yajin aiki, in dai abun ya shafi gwamna ne ko kuma duk wani da yake aiki ne na gwamnati, muna kira gare su domin a samu a sassauta wannan abin, su yi abin da ya kamata da suke buƙata domin kar a je wannan yajin aikin. Domin gaskiya tafiya yajin aikin nan na rana ɗaya zai isa a rasa rayuka ba na mutum ɗaya ba ma.
Shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a asibitin gwamnati na LUTH da ke Lagos, Dr. Oluwafemi Hassan ya ce likitoci za su koma bakin aiki ne idan har gwamnati ta biya musu bukatunsu. Ya kuma ce shugabannin ƙungiyar za su ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya a ranar Talata bayan kammala hutun Ista. Likitoci dai sun nemi a biya su dukkanin albashi da alawus alawus da suke bin gwamnati. A nata ɓangaren kuwa gwamnati ta yi barazanar aiwatar da tsarin nan na ba aiki babu albashi idan har likitocin suka ƙi komawa kan teburin shawara. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawal ya ce fitattun ƙasar nan ne ke ingiza Najeriya zuwa wargajewa. Da yake zantawa da manema labarai ranar Asabar a jihar Yobe, Lawal ya ce talakawa na ganin cewa ya kamata ƙasar nan ta ci gaba da kasancewa matsayin dunƙulalliya da tafi ƙarfin ɓallewa. Ya ce ya yi imanin cewa yawancin 'yan Najeriya sun yi imanin ya kamata su kasance inuwa guda. Shugaban Majalisar Dattijan ya ƙara da cewa talakawa na son a jagorance su yadda ya kamata, kuma dole ne a yi musu jagoranci na adalci. Ya sake bayyana ra'ayin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wadda ya dage kan cewa Najeriya ta fi ƙarfi a dunkule maimakon a wargaje, kamar dai yadda kiraye-kirayen ɓallewa suka ta'azzara a 'yan kwanakin nan. Shugaban ƙasar ya ci gaba da maimaita ƙudurinsa na ganin cewa Najeriya ba za ta rabu ba. Duk da alamun lafawar rikice-rikice da Fulani makiyaya ke fuskanta a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, makiyayan da ke zaune a jihar Oyo sun ce da sauran rina a kaba.
Sun ce kawo yanzu suna ci gaba da zama cikin rashin kwanciyar hankali sanadiyar har-haren da suke ce ana kai musu, inda ake karkashe su tare da dabbobinsu. Shugaban reshen jihar Oyo na ƙungiyar Fulani makiyaya ta Gan Allah, Yusuf Haruna, ya shaidawa BBC cewa tashin hankalin ya tarwatsa su, kuma ya yi iƙirarin cewa mahukunta sun zira ido ba su yi komai akan batun ba. Ya ce asarar da suka tafka ba za ta lissafi ba, domin biliyoyin naira ne suka yi asara, banda rayukan mutane da dabbobinsu da ke salwanta. Ya kuma yi zargin cewa an kashe musu mutane da dabbobi a ƙananan hukumomi uku da ke jihar Oyo. Malam Haruna ya yi kira ga gwamnatin Najeriya akan ta taimaka musu domin rage raɗaɗin asarar da suka yi. Fulani makiyaya dai sun shiga cikin wani hali na ƙaniƙayi a wasu jihohi da ke kudancin Najeriya tun bayan da gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya ɗeba musu wa'adi akan su fice daga jiharsa. Haka kuma wani ɗan tara tsinyar bawa Sunday Adeyemo, wadda aka fi sani da Igboho, ya umarci Fulani makiyayan da su bar jihar ta Oyo akan zargin su da hannu a satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Sai dai wannan zargi ne da Fulani makiyaya suka musanta, suna masu cewa kora da hali ne ake so a yi musu daga yankin na kudu maso yammacin Najeriya. To game da wannan batun, a wani labarin kuma, wata ƙungiya ta zamantakewar mata mai suna Ndide Ibo ta yi barazanar cewa mambobinta za su yi tattaki tsirara a faɗin ƙasar ta Ibo don nuna rashin amincewa da kashe-kashen da makiyaya ke yi a yankin idan har hukumomin da abin ya shafa ba su shawo kan lamarin ba. Yankin na kudu maso gabas dai yana fama da rikice-rikicen makiyaya a makonnin da suka gabata, wadda ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da harin makiyaya da ya auku a jihohin Enugu da Ebonyi, inda ta koka kan yadda yara 'yan ƙabilar Ibo suka zama cikin mummunan wannan hari. Ƙungiyar a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun jagorarta Mrs. Beatrice Chukwuebuke a ranar Asabar 3 ga watan Afrilu ta yi kira ga shugabannin Najeriya da na Ibo da su magance wannan mummunan lamari kafin ya taɓarɓare. To rahotanni daga jihar Imo kuwa sun bayyana cewa mutum uku sun hallaka bayan wani hari da ake zargin ƙungiyar mayaƙan Biafra ta kai wa al'ummar Hausawa da ke yankin Oru na jihar ta Imo, lamarin da ya jefa al'ummar Hausawa da ke yankin cikin zaman zulumi. A cewar wani ɗan kasuwa Bahaushe mazaunin yankin na Orlu, Alhaji Ahmadu Ali, tun daga watan Afrilu Agustar bara zuwa yanzu, ƙungiyar ta Biafra ta hallaka Hausawa 12 baya ga asarar dukiya da suka tafka da ta haura kusan naira miliyan 42. Ya ce su dai sun tashi ne kawai a ranar Laraba, inda wani mai nama yana tafiya ya dawo da wuri kawai ya haɗu da waɗannan mutane, kuma suka buɗe masa wuta suka sakar masa harsashi na AK-47, nan take kuma ya mutu. Ya faɗa wa BBC cewa lamarin ba mai naman kaɗai ya shafa ba, har ma da wani ɗan sarkin gari da shi ma yake sayar da nama wadda suka hallaka shi. Ɗan kasuwar ya ce ba zai iya yin bayanin dalilin da ya sa tsagerin na Biafra suke kai musu hari ba, domin kuwa ba sa faɗa da kowa kuma ba sa tsokanar kowa. Alhaji Ahmadu Ali ya ce tun daga ranar da aka yi rikicin 'yan suka fara kashe mutanensu ɗaya bayan ɗaya. Ya ce kawo yanzu 'yan Biafran ba su fara bi gida-gida ba, amma suna kai hare-hare ne kan masana'antun Hausawa inda suke harbe su da bindiga. Ya kuma yi ikirarin cewa hukuma tana sane da abin da ke faruwa a jihar, saboda 'yan sanda su suka ba su motar da suka ɗauki gawar mutum uku suka binne, kuma sai da kwamishinan 'yan sanda ya yi magana kafin aka ba su gawawwakin mutanen da suka binne ɗin. A ranar Asabar 2 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2021 ne aka yi jana'izar Alhaji Haruna Maitala Jingir tare da ɗanshi Jafar Haruna Maitala da wasu hadiman shi guda biyu. An gudanar da sallar jana'izar ne a unguwar Daɗin Kowa da ke birnin Jos a jihar Filato cikin alhini, inda dubban dubatar mutane daga ciki da wajen jihar suka halarta, ciki har da mataimakin kakakin majalisar wakilai na tarayyar Najeriya Honorable Ahmad Idris Wase da kuma tsohon ministan labarai da sadarwa na tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande da ɗimbin 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati. Yayin sallar jana'izar da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya jagoranta, manyan malamai sun faɗakar da al'umma game da yadda ya kamata Kowa ya kasance mai yin ayyuka na ƙwarai, domin mutuwa tana zuwa ne bagtatan. Alhaji Haruna Mai Tala dai kafin rasuwarsa shine mamba mai wakiltar mazaɓar Jos ta Arewa da Basa a Majalisar Wakilai ta Tarayya, inda yake dab da cika shekaru 2 akan kujerar. Ya rasu ne sanadiyar hatsarin mota akan hanyar Abuja zuwa Jos, wato a tsakanin yankin Gitata zuwa ƙauyen Bede da ke kan kwanar hanyar tafiya gidan waya a ƙaramar hukumar Jama'a ta jihar Kaduna. Marigayin dai shine ya maye gurbin tsohon ɗan majalisa Suleiman Yahaya Kwande bayan da ya yi nasara a kan shi a zaɓen fidda gwani na shekarar 2019. Marigayin ya rasu ne ya bar matan aure biyu da yara 16 da kuma jikoki da dama. Da fatan Allah ya gafarta wa mamatanmu baki ɗaya, amin. To a labarin ƙetare kuwa, hukumar kula da lafiya a Burtaniya a ranar Asabar ta ce mutane 7 cikin 30 da suka yi fama da daskarewar jini bayan sun karɓi allurar rigakafin corona ta AstraZeneca sun mutu. Amincewar da Burtaniya ta yi game da mutuwar ta zo ne yayin da ƙasashen Turai da yawa suka dakatar da amfani da allurar ta AstraZeneca kan haɗarin daskarewar jini. Rahotanni da likitoci da kuma jama'a suka gabatar ta shafin yanar gizon gwamnati ya zo ne bayan an yi allurar miliyan 18.1 na rigakafin a ƙasar. Mafi yawan lokuta 22 sun kasance batu kan yanayin daskarewar jini wadda ake kira cerebral venous sinus thrombosis. Majinyata takwas sun sha fama da wasu nau'ukan cututtukan thrombosis haɗe da ƙananan matakan jini wadda ke ingiza daskarewar jinin. Babu wani rahoto game da daskarewar jini daga allurar rigakafin Pfizer BioNTech, in ji mai kula da Birtaniya, inda ta ƙara da cewa cikakken bincikensu a cikin waɗannan rahotanni yana gudana. Amma babbar jami'ar MHRA Dr. June Raine ta jaddada cewa fa'idojin da aka samu na allurar ya fi haɗarinta, ta kuma buƙaci mutane da su ci gaba da karɓar allurar rigakafin idan har aka gayyace su don yin hakan. To sai kuma a fagen wasanni, inda ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City Kelechi Iheanacho ya zama gwarzon ɗan wasan gasar Premier na watan Maris ɗin da ya gabata, bayan bajinta da ya nuna ta zira ƙwallaye biyar cikin wasanni uku da ya buga wa ƙungiyar a gasar Premier. Iheanacho mai shekaru 24 a duniya dai yana buga wasa a daidai wannan lokaci ne a ƙungiyar a kowane mako bayan ciwon da 'yan wasan gaba na ƙungiyar suka ji da suka hada da Barnes da Maddison. A makon da ya gabata ne dai Kelechi Iheanacho ya bayyana cewa babban burinsa shine ci gaba da buga wa ƙungiyar ta Leicester City wasa har ya yi ritaya idan har ƙungiyar za ta ba shi damar yin hakan. To kuma iyakacin rahotannin da muka yi muku tanadi kenan cikin labaran namu na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suke tabbatar da hidimar kawo muku labaran, ni Suleiman Hassan da na fassara na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyar tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.